Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau, za mu rawaito muku cewa an kammala zaɓen ƙananan hukumomi cikin lumana a nan birnin Jos. Tinubu ya ce ya warke sarai ba tare da wata matsala ba. 'Yan sanda a Zamfara sun koka da cewa watanninsu 8 kenan babu alawus. A labarin ƙetare kuwa, Taliban ta gargaɗi Amurka akan zargin yi wa Afghanistan zagon ƙasa. Idan muka leƙa filin dambe a ɓangaren damben kuwa, za ku ji cewa Fury da Wilder za su dambace a damben shekara. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku a yau. A ranar Asabar 9 ga watan Oktoba shekarar nan ta 2021 an gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi na jihar Plateau guda 17 cikin kwanciyar hankali da lumana. Sai dai abin da ya ɗauki hankali shine rashin fitowar masu kaɗa ƙuri'a zaɓe a birnin Jos da kewaye. A wani zagaye na gari ko kuma na gani da ido da wakilin tashar Unity TV Rabiu Abdullahi ya yi a cikin birnin Jos, ya tattaro mana cewa rashin fitowar jama'an ba zai rasa nasaba da rashin kasancewar babban jam'iyyar adawa a cikin masu 'yan takara a zaɓen ba. Duk waɗanda tashar Unity TV ta zanta da su sun bayyana cewa su dai sun fito zaɓen ne saboda 'yancinsu ne, amma idan da saboda 'yan siyasa ne to da kwanciyarsu za su yi a gida, domin kuwa a cewarsu ba a cika musu alƙawuran da aka ɗauka ba. Sai dai wani abu da wakilinmu ya gano mana shine jama'a sun yi biyayya ga umarnin takaita zirga-zirga, a inda birnin Jos ya kasance babu zirga-zirgar ababen hawa sai na masu ayyukan da suka shafi zaɓen. Sannan an ga jami'an tsaro a wurare daban-daban da ma rumfunan zaɓe domin tabbatar da cewa komai ya tafi bisa kan tsari. Rahotanni daga jihar Sokoto sun ce akalla mutum 20 ne aka kashe a harin da 'yan bindiga suka kai a yankin Sabon Birni. 'Yan bindigan sun buɗe wuta ne a lokacin da mutane ke cin kasuwar garin unguwar Lalle, kamar yadda mazauna yankin suka shaidawa BBC. Sun kuma ce mutane da dama ne suka jikkata a harin, waɗanda ke kwance a asibiti a garin Sabon Birni, wasu kuma an tafi da su zuwa Sokoto. Har zuwa lokacin da tashar Unity TV ta samu wannan rahoto dai, rundunar 'yan sandan jihar ba ta fitar da sanarwa game da harin da kuma mutanen da aka kashe ba. Amma tsohon shugaban ƙaramar hukumar Sabon Birni kuma yanzu ɗaya daga cikin masu baiwa gwamnan jihar Sokoto shawara, Honorable Abubakar Abdullahi Tsamaye, ya tabbatar da harin na kasuwar unguwar Lalle. Ya ce 'yan bindigan sun buɗe wuta ne cikin kasuwar suna harbin kan mai uwa da wabi, inda suka kashe mutane tare da ƙone motoci. Sabon Birni dai na cikin yankunan da ke fama da har-haren 'yan bindiga a jihar Sokoto, inda a yankin ne kwanan nan aka kashe wasu sojoji a harin kwanton ɓauna. Gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauki matakai na hana cin kasuwar mako da katse layukan salula a yankin domin magance matsalar 'yan bindigan. Dakarun sojin Najeriya sun ce sun kashe 'yan bindiga uku a jihar Enugu da ke kudancin ƙasar nan. Wata sanarwa daga kakakin rundunar Onyema Nwachukwu ta ce sun kashe 'yan bindigan ne waɗanda suka kai wa 'yan sanda hari ranar Alhamis a wani shingen binciken jami'an tsaro kan babbar hanyar Okija Onitsha a ranar Alhamis ɗin. Ya ce ɓangaren dakarun rundunar Golden Dawn da aka tura Enugu sun murƙushe 'yan bindigar a musayar wuta wadda ta tursasa musu tserewa. Ya ce 'yan bindigan uku aka kashe waɗanda ke cikin mota biyu ƙirar Hilux da Homa, yayin da wasu suka tsere da harbin bindiga a jikinsu. Jagoran jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya dawo gida bayan shafe watanni kusan 4 a birnin London sakamakon jinya da ya yi. Cikin wata sanarwa daga ofishin yaɗa labaransa a ranar Juma'a, Tinubu ya ce ya warke sarai tare da musanta jita-jitar da ake ta yaɗawa akan rashin lafiyar tasa. Ta ƙara da cewa An yi masa tiyata ne a gwiwarsa ta dama da kuma bashi kulawar tiyata. A cewar sanarwar, mai girma Asiwaju Bola Tinubu ya sauka ne a ranar Juma'a 8 ga watan Oktoba nan da yamma daga birnin London. Saɓanin abin da ake ta yaɗawa, ba a yi masa wata tiyata ba saɓanin wannan, sannan kuma babu shirin yi masa wata nan gaba. Ya warke a kan lokaci kuma ba tare da wata matsala ba. Cikin sanarwar, Tinubu ya gode wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari saboda ziyararsa da ya yi a London, da kuma gwamnoni da 'yan majalisar yankin Arewa da 'yan majalisar jihar Legas. An dai sha alakanta Bola Tinubu da neman takarar shugabancin ƙasa a Najeriya. Sai dai har yanzu dattijan mai shekaru 69 kuma tsohon gwamnan jihar Legas bai bayyana sha'awarsa a ƙarara ba. Gwamnatin tarayya ta sake jaddada matsayarta game da yunƙurin saka dokar ta ɓaci a jihar Anambra da ke kudancin ƙasar nan saboda tashe-tashen hankali. Tun a ranar Laraba ne dai ministan shari'a Abubakar Malami ya bayyana cewa za su iya saka dokar ta ɓacin idan aka ci gaba da kashe rayukan al'umma, jim kaɗan bayan kammala taron majalisar zartarwa wadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranta. Da yake magana da kamfanin dillancin labaran Najeriya na nan a ranar Alhamis, ministan yaɗa labarai Lai Muhammad ya ce Malami ya bayyana hakan ne domin kaucewa rikicin kundin tsarin mulki. To idan muka koma ɓangaren tsaro kuwa, wasu jami'an tsaro na 'yan sandan Najeriya da a yanzu haka ke gudanar da aiki a cikin dazukan jihar Zamfara sun koka da rashin samun kuɗaɗen alawus da ake basu. Jami'an tsaron sun yi zargin cewa sun shafe watanni kusan 8 ba tare da an basu wannan kuɗi na alawus ɗin ba. Ɗaya daga cikin jami'an 'yan sandan da suka yi ƙorafin da ya nemi a sakaye sunan shi ya shaida wa BBC cewa a gaskiya suna cikin ƙaniƙayi a halin da suke ciki a yanzu haka a jihar Zamfara. Ya ce mu dai ga mu an jibge mu muna fama, muna wahala, sannan kuma muna kwana idan mu ba bacci. Gaskiya hakkinmu ba a bamu, domin ba a bamu abinci ko ruwan sha, ballantana kuɗin alawus ɗin da ya kamata a ce ana bamu. Ɗan sandan ya ce baya ga wannan hali da suke ciki kuma ga 'yan bindiga ma ba su ƙyale su ba. To a labarin ƙetare kuwa, ƙungiyar Taliban ta gargaɗi Amurka da ta kaucewa yi wa sabuwar gwamnatin Afghanistan zagon ƙasa yayin wani taron gaba da gaba da wakilan ɓangarorin biyu suka gudanar a Doha. Ministan harkokin wajen Afghanistan Amir Khan Muttaqi shine ya bayyana hakan, inda ya ce sun shaidawa wakilan Amurka cewa yi wa gwamnatin Taliban zagon ƙasa ba zai taimaki kowa ba. Muttaqi ya ce dangantaka mai kyau da gwamnatin Taliban zai taimaki kowane ɓangare, saboda haka babu dalilin yi wa sabbin jagororin zagon ƙasa domin jefa ƙasar cikin tashin hankali. Jawabin ministan harkokin wajen na zuwa ne a daidai lokacin da aka fara taron kwanaki 2 tsakanin wakilan ƙasashen biyu, wadda ya samu halartar mataimakin jakada na musamman na Amurka Tom West da kuma babban jami'in hukumar jin ƙai ta USAID Sarah Charles. Kamfanin dillancin labaran Faransa ya ce babu wani martani da ya samu daga ɓangaren Amurka dangane da wannan kalamai. A watan Agustan da ya gabata ne dai ƙungiyar Taliban ta karɓe iko da ƙasar, abin da ya kawo ƙarshen shekaru 20 da dakarun Amurka suka mamaye Afghanistan. To a fagen wasanni kuwa, Tyson Fury da Deontay Wilder za su fafata a damben da aka daɗe ana jira na cin kambun ajin masu nauyi na WBC. 'Yan damben biyu na duniya dai za su dambace ne a birnin Las Vegas na Amurka a ranar Asabar, inda Fury ɗan damben Birtaniya zai kare kambunsa yayin da kuma Wilder zai ɗauki fansa a damben da suka yi kusan shekaru 2 baya, inda ya zargi Fury da yin coge a damben nasu na shekarar 2020, kuma babu wanda ya yi nasara a damben da suka yi a shekarar 2018. Hankali yanzu ya koma kan damben da za su yi karo na uku, wadda aka ɗage zuwa watan Oktoba nan saboda annobar corona. A fagen tamola kuwa, Jorginho na Chelsea na cikin 'yan wasa 30 da ke takarar lashe kyautar Ballon d'Or ta bana, da suka ƙunshi ɗan wasan Paris Saint-Germain Lionel Messi da Robert Lewandowski na Bayern Munich. Messi ne dai ya lashe kyautar a shekarar 2019 karo na shida, kuma a karon farko kenan da ɗan wasan ya lashe wa ƙasarsa kofi, inda ya taimaka wa Argentina lashe Copa America ta 2021.
Ɗan wasan tsakiya na Italiya Jorginho ya taimaka wa Chelsea lashe kofin zakarun Turai kafin ya lashe wa ƙasarsa kofin Turai na Euro 2020. Ɗan wasan gaba na Poland Robert Lewandowski da ke taka leda a Bayern Munich shine ya lashe takalmin zinare a Turai a kakar shekarar 2020 zuwa 2021 a matsayin wanda ya fi cin ƙwallaye a raga, bayan ya zira ƙwallaye 41 tare da taimakawa Bayern Munich ta lashe Bundesliga. Cristiano Ronaldo na Manchester United, wanda ya lashe kyautar sau biyar, na cikin 'yan wasa 30 da aka zaɓa domin lashe kyautar ta Ballon d'Or ta bana. Akwai kuma Luka Modric, wadda ya ratso tsakanin Messi da Ronaldo ya lashe kyautar a baya. To kuma wannan rahoto na lashe kyautar Ballon d'Or a bana shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta, kamar yadda aka saba, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Nasiba Adam Idris da ta tace labaran, sai kuma Awal Ibrahim GSM da abokin aikin shi Habibu Tijjani Shehu da ke sarrafa na'ura. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku labaran nake cewa mu huta lafiya. Allah ya sada mu da alkhairi.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.